Cewa 'ya'yansa da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, ya ji ya sa an mai sihiri don a kashe shi. Uwa ɗaya, yayan shi uwa ɗaya uba ɗaya, ya ji ya sa an mai sihiri don a kashe shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita sihirin, maimakon kisa sai ya dawo sai ya daina gani. Ya ce ya ɗauki kusan kwana 8 zuwa 9 gaba ɗaya baya gani. Ya ce sai da yayin ya faɗi yadda aka yi sihirin da inda aka yi, aka je aka tono shi tukunna, sannan ya dawo yana gani. Ya ce gaba da gaba ya faɗa wa mahaifinsu. Kuma ni na san shi, shi wanda yake wannan magana, tun da na san shi harkar karatu muka haɗu da shi. Ba shiga harkokin mutane yake ba, kusan ko aboki ma bai da shi, saboda ya tasa harkar karatu gaba. Kuma ba wai baban a'a, saboda wannan harkar karatun ne sai ya zamanto baban yana masa wata ƙauna ta musamman, tunda shi ya kama hanyar karatu, shi kuma ba hanyar karatu ya kama ba. Amma saboda wannan yake ganin ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya kawar da shi daga duniya, kuma ta hanyar sihiri. Dan Allah ku faɗa min yadda Allah ba zai jarrabe mu. Na faɗa ma wasu shekaran da na ce aya ce cikin Suratul An'am 129, je ka karanta Qur'ani. Allah ne ya ce: "Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan." Haka muke ɗaukan azzalimai mu ɗora masashi da sashi, bima kanu yaksubun. Kuma na faɗa muku a nan gurin, kuma ku je ku riƙe, billahi allazi la ilaha illa in ba a gyara ba, wallahi in su Tinubu suka tafi, sai kun ce gara su da wa'inda za su zo. Ba kana ganin rayuwa ta yi tsanani ba? Sai kun ce gara suna rantsi da Allah da wa'inda za su zo. Yanzu wannan, yanzu gashi banda wannan, ɗazu ɗazu wannan ya faru a jihar Naija. Wannan ɗazu ya faru a jihar Naija.
Wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san ana ji haka, su wannan za su
An waye gari yau cikin wani mummunan labari a unguwar Barikin Sale Sabo da ke Mina, inda wannan da kuke gani an sa masa hankwa, wani matashi ne da ake zargi mai suna Muzammil da kashe mahaifinsa, ya mai gunduwa gunduwa ya binne shi a nan cikin gidansu, nan cikin gidansu ne a nan Barikin Sale da ke Mina, babban birnin jihar Neja. Kun ga kabarin da ya haƙa ya birne kamar yadda ake zargi. Yanzu ga jami'an tsaro sun kashi ne ya nuna inda ya binne shi, kuma aka haƙo aka gaya ma mahaifin gunduwa gunduwa. Mahaifin tun shekaran jiya ake ta nema, kamar yadda mazauna unguwar suka bayyana wa limamin tsalle ɗaya cewar ana ta neman sa ba a gani ba. A bincike kenan na 'yan sanda ya zurfafa har ya gano wannan lamari. Akwai wata amaryar baban da ita ma yanzu take fuskantar tuhuma, wadda su tare suke zama wannan gida, duk da dai wani labari ya ce ta je biyan kuɗin wuta ne lokacin da abin ya faru. To kun ga kabarin kenan da ya ko ramin da ya haƙa ya binne baban nan cikin gidan kenan. Subhanallah, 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 subhanallah. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan irin masiba.
Yanzu wannan ɗa ne fa ya kashe uban, ya mai gunduwa gunduwa, ya zo ya binne shi a cikin gidan kuwa. Ɗa fa, ka haifi ɗa. Maganan fala ta kullahuma uffin bata mata so fa. Yanzu ɗan da yana iya kai ma uban shi haka, wace irin mu'amala kake tsammanin yawo uban kafin uban ya rasu, ya kai matakin da ya ɗauke shi? Al'ummar da aka waye gari uba yana iya, ɗa yana iya tasa uban shi ya kashe shi, ya daddatsa shi. Eh, to kuma gobe a iya zauna da irin wannan, kaji ana maganin cewa shugabanni. Shi fa ba a kashe shi ba fa, wani haƙƙi ne yake ganin ya kamata a bashi, an ƙi bashi, shi ya ji ya kashe uban shi. Sai kuma ya zauna sai ya ce ai shugabanni a zalume ne. In malamai za su fito su faɗa ma mutane gaskiya, su faɗa musu, su daina biye wa mutane abin da suke so. In za a dawo a gyara, kalas, kawai a gyara. Shekaran jiya fa saƙo ne muka bayar daga nan jihar Kaduna a kai shi Kebbi. Kudin motar da aka yi za a ɗauki saƙon ₦3,000 3,000. Wayanda aka je za a karɓi saƙon a hannunsu, direct aka sa saƙon daga nan Kaduna zuwa Jega. Wayanda aka je za a karɓi saƙon, sai suka ce wai saƙon ya biyo ta Kwanta Gora ne. Saboda haka daga can, tunda su waɗanda za su karɓi saƙon ba a faɗa musu ba, sai aka ce wai mai mota ya ce wai shi gashi a Kwanta Gora, ba zai ƙara su Jega ba. Saboda haka daga Jega sai an sake biyan ₦4,000, daga Kwanta Gora sai an sake biyan ₦4,000 Kafin a saƙon ya ƙara soje ga duk wanda ka ga bai yi zalunci ba, gwada shi ka gani. Sai dai in bai samuwa ba damar zaluncin ba. Shinkafa ce fa muke zo muna rabawa fa. Talakawan nan ba su da ƙarfin hali da tausayi da imani isu isu. Kai ka samu, to bari in ɗaga ma ɗan uwana shi ya samu kaɗan ɗin da na samu. Sai mutum ya karɓa, ya sake zuwa ya je biyo layi, ya kuma me, ya karɓa, ya karɓi nashi haƙƙin, ya karɓi haƙƙin wa. Saboda haka kuma duk yana ganin wannan shi ba zalunci ba ne. A shugabanni ne kaɗai in suka yi zalunci, nasu zalunci shine wa? Shine zalunci. Saboda haka malaman da suke maganan a dawo da subsidy, wannan maganar su daina wa mutane ita, ba magana ba ce mai yiwuwa. Su faɗa wa 'yan ƙasa abin da zai yi. Maganan a dawo da subsidy, wannan maganar a batta. Na rantse da Allah ba wanda zai isa a dawo da subsidin nan. In mutane za su nemi hanyar da za su raya a nema. Kuma wani abin namu haddasa zuciya kamar da ɓangaranci. Ai mun magana ta gaskiya ta zo ko kan waye yin ta muke. A wannan shi wannan ba sawun barawo ya taka ba abubuwa da dama. Shi nakun da ya tafi shekara 8, abubuwa da dama ba shi ya damejin su ya tafi ba. Kafin wannan ya zo ya cire tallafin man fetur, waye ya mai shimfiɗar da ya fara cire tallafin wasu abubuwa? Ba shi ba ne? Ba shi wancan ɗin da ya tafi ba da kuka ce shi ne mai gaskiyan, ba shi ya zo ya cire tallafin kalanzir ba? Me yasa ba ku yi zanga-zanga ba lokacin da ya cire tallafin man kalanzir ya fi ƙarfin ku ku girki da shi kuka koma gawayi? An yi haka ko ba haka ba? Ba shi wannan kafin ya zo ya cire tallafin man fetur, waye ya cire tallafin gas? Ba wancan shi ya cire ba? Me yasa ba ku yi zanga-zanga ba saboda ya cire tallafin gas? Ku je ku bincika kamfanin nika manya da hotel-hotel da manyan motoci, matsalar da suka dinga samu saboda an cire musu tallafin gas. Ya ba ku yi zanga-zanga ba lokacin? Kun ce sai an dawo da tallafin. Kasan maganar yanzu ba za ta yi wani daɗi ba yanzu. A tuni ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, ba gaskiya nake faɗa ba. Da wancan ɗin ya cire an yi. Kuma ba waye ministan mai a shekara 8? Ba shi wane ministan mai a shekara 8? Eh, saboda haka duk mafi yawancin matsalolin da muke ciki yanzu, ba wai fa yanzu ba ne matsalolin suka faru fa. Dama matsalolin a yi me akwai su. Ka je ka bincika bashin nawa ya ciyo kafin ya bar ƙasar. Kusan bashin tiriliyan 80 ya ciyo mana ya tafi. Kuma uwar me ya tsina na mana? Eh, da ya zo ya ƙara kuɗin man fetur, ai cewa kuka kun yadda shi yana da gaskiya, aiki za a mai 'yan ƙasa. An yi haka ko ba haka ba? Kuma da fa shi kuka ice in aka baku kuna siyan man fetur ya wuce naira 50, an fa cuce ku fa. To shi me ya tafi? Ba cuta ya ba, ƙarawa fi ya tafi. Yanzu da bodojinmu ke rufe, don Allah waye ya yi shimfiɗar rufe bodojin nan? Shi ne. Na rantse muku da Allah, da wannan ya samu bodojin nan a buɗe, wallahi ba zai iya rufe su ba. Saboda ɗin da muka tada ƙura muka ce za a rufe boda ne saboda shi ba ɗan nan ba ne, ya zo da bala'i, to dole a saurare mu. To amma namu ya zo ya fara kullewa. Kuma daga ran da ya zo ya samu shinkafa ba ta kai 10,000 ba, yana kullewa, daga ranar muka shiga bala'in abinci. An yi haka ko ba haka ba? An yi haka. Allah ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu. Me in wasu mutane kada ya sa ku ki musu adalci, ku yi adalci. Adalci shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan su ne ababen da suke faruwa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace ya kuma sa mu gama da shi. Yasa na faɗa ranar nan nace yanzu duk malaman da suka zo suna abin nan cewa wai a gwamnatin tarayya ta turo da tirela shinkafa 20-20, to me za ta yi? Na ce shi nakun da ya tafi, me ya taɓa turo muku da shi? Ko ya taɓa turowa? Na ce ai kuna da gwamnoni a jiha, da gwamnatin tarayya ta turo su, gwamnoninku na jiha nawa suka ƙara suka ce a baku? Kuma wannan magana subsidin da ake magana, ai kowa ya yarda cewa suna benefiting da abin. Ko da gwamnatin tarayya, kun taɓa ganin har ta lokacin da ake magana a baya da na yanzu, kun taɓa ganin gwamnonin nan sun taru sun yi meeting sun ce ba su yadda ba a cire subsidin nan saboda yana cutar da al'ummar su? Kun taɓa gani?
To in za a taru a gyara, a taru a gyara. Khalas, shikenan. Ka in ba za a taru a gyara ba, za a yi ta kwane-kwane. To shi fa dai Allah ba fa bin mutane zai ba fa. Wanda duk bai shirya ya ba Allah ba, ɓangaren da kuma Allah ne zai haƙura ya dawo ya bi ka ba, kai kana bawan shi. Wallahi ba zai yi ba. Kuma in kaga Allah na jarraba mutane da matsaloli don su koma zuwa ga Allah sun ƙi, to a ɗayan uku ne ya faru. Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, zukatan mutane ce ta bushe. Sannan nabi wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu, sai shaydan ya ƙawata musu duk wani mugun aiki kuma sai ya biyo ba, tunda zuciya ta riga ta yi ta bushe. Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa, kaga dai babu rantsuwa muakkada sama da wannan ko. Na rantse da Allah ba za mu taɓa samun mafita da sauƙi ba sai mun koma zuwa ga Allah. In kuma akwai wani mai wata hanya akasin wannan, muna jiran ya kawo ta. Khalas, shikenan, an gama magana. Mu ci gaba da karatu. Rabi'an, na huɗu, almujrimuna, sai mujrimai, yufsiduna fil ardi, suna yin banna a doron ƙasa, wala yuslihun, ba sa yin gyara. Kaga na farko munafikai, na biyu yahudu da nasara ko, sannan na uku al-ifsadu fil ardi, ɓata ƙasa, ba a yin sai in dama a gyara take. Sannan na huɗu shine mujrimai suna yin banna a ƙasa, ba sa gyarawa. To shine malam yake cewa kaifa yakunu al-mufsid muslihan fi anin wahid? Ta yaya za a ce mabannaci kuma ya zama mai gyara a lokaci ɗaya? Wa a'zamu ifsadin fil ardi, mafi girman banna a doron ƙasa shine ihlalu shirki billahi azza wa jalla, saukar da shirka da Allah mahallin tauhidil khalis. Ka kalli alaƙar mutane da tauhidi ka gani yanzu. Yana fa daga cikin sirrin samun security a doron ƙasa fa alaƙanta mutane da Allah. Me yasa Annabi Ibrahim farkon abin da ya fara yi cewa rabbi ja'al hadhal balada aminan, Allah ka sanya garin Makka ya zama amintacce, yana da tsaro. Sai ya ce wa junubni wa baniya anna abudal asnam, Allah ka nisantar da ni da 'ya'yana kada mu bauta ma gumaka, saboda shirka tana da alaƙa da matsaloli na security. Za ka zauna ka ji mutum yana ce maka wai ai arewa kaɗai ake. Ina kawai wasu maganganun in mutum yana yi kawai sai dai in kalle shi in ji shi. Waye ya faɗa maka kudancin Najeriya babu matsalar insecurity? Waye ya faɗa maka? Kawai in baka san abu ba, kawai baka sani ba, amma akwai. To wannan shine. To ka kalli alaƙar mutane da tauhidi, maganar abauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa. Wal jahalu, a saukar da jahilci mahallal ilm, matsakofin mai ilimi. Ku kalla ku gani yanzu ba.